Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Kamar da kuka sani, sunana Sidamat Keke. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kama waɗansu application guda biyu wanda su ƙawata ma wayarka, shi yasa mana fito muku a haka. A abin da aka yi shine, na farko zan ajiye muku link ɗin waɗannan application duka guda biyu. Idan a Facebook ke kallon bidiyon, ka duba sama da kuma cikin comment na ajiye link na application da zai baka dama ka ƙawata wayarka. Idan kuma a YouTube ne, sai ka duba wajen comment da wajen description. Saboda haka sai ka download na application ɗin. A application na farko, abin da aka yi shine, bayan ka yi download na application ɗin, kawai sai ka buɗe shaka. Bayan ka buɗe, zai nuno ma nan. Bayan nuno ma nan, sai ka taba apply ɗin nan. Bayan ka taba apply, za ka taba I agree ɗin nan. Bayan nan zai nuno ma nan. Bayan nuno ma nan, sai ka taba allow ɗin nan. Bayan ka taba allow, sai ka jira, da kansa zai nuno ma. Bayan ya gama buɗe ma, sai ka taba OK ɗin nan. Kana taba OK, zai nuno ma nan. Bayan nan za ga launcher ɗin nan. Bayan nan sai ka taba launcher ɗin. Bayan ka taba launcher, za ga wannan launcher. Bayan sai ka taba ta haka. Bayan ka taba, sai ka taba change ɗin nan. Bayan ka taba, shikenan, sai ka dawo baya. To shi kenan, kada ka design din wannan waya ta kowace kala ce. Abin da kai shine, idan kana so ka seta ko kuma ka gano dukkan wani application da yake a cikin wayar, shine ka dan ja screen din sama haka. Bayan nan za ga dukkan wani application da yake a cikin wayar ka. Bayan nan, kamar da kuke gani, za ga nan ya sessaita ma, za ga nan ya sessaita ma abubuwa. Misali, za ga su nan ya sa ma gida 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 gida, kamar wanda suke amfani da iPhone. To idan kana so ka mayar da nan gaba ɗaya baki, abin da aka yi shine, za ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku a nan. Bayan sai ka taɓa su. Bayan ka taɓa, za ga background a nan kenan. Wannan background, sai ka taɓa background ɗin. Bayan nan za ga dark, sai ka taɓa dark ɗin. Bayan nan sai ka taɓa apply. Bayan ka taɓa apply, shikenan, za ka mai da wannan gurin naka baki gaba ɗaya, kamar yadda kuke gani. To akwai abubuwa da yawa wannan idan kana so misali ka bambance misali dukkan wani kala-kala na YouTube da WhatsApp da kuma Xender baki ɗaya, a nan shi ma nan zaka iya zuwa sai ka seta. Bayan na application na biyu shine, bayan ka download sa, sai ka taba, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, a nan sai ka kunna gurin nan, za ga nan, sai ka taba. Bayan ka taba, sai ka taba agree ɗin nan. Bayan nuno ma nan, taba wannan rubutun na uku, sai ka taba shi haka. Bayan ka taba, sai ka kunna gurin nan. Bayan ka kunna, sai ka taba OK. Bayan ka taba OK, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, kamar da kuke gani, zaka wata alama ta fito a nan sama. Bayan sai ka koma baya. Bayan ka koma baya again, sai ƙara kunna gurin nan haka. Bayan ka kunna, sai ka taba agree ɗin nan. Bayan ka taba agree, kamar da kuke gani, idan ka ganin a kunne yake, sai ka bari ba ka kunna ba. Idan kuma ba kunne yake ba, sai ka taba, sai ka kunna. Bayan sai ka koma baya. Kana koma baya, sai ka taba wannan next ɗin. Kana taba next, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya nuno ma nan, za ga enable smart menu nan. Bayan sai ka kunna. Kana kunna, za ga waɗansu abubuwa a nan sun fito. To ta wannan hanya ce ake amfani da wayar ka kai design ɗinta. Wani lokacin ma ganta kamar iPhone 14, da an turo ma da notification ta nan za ka iya ganin sa. Notification biya na message kenan. Idan ka kunna waƙa ma nan za gan shi. Idan an turo ma da wani abu da ya danganci notification, duk a nan za gan shi. Bayan idan kana so ƙara wani abu a nan guraren, shine za ga wannan alamar, sai ka taba taka. Bayan ka taba, za ga nuna control center da application da contact. To ko ka iya taba, sai ka adina abin da yake so kai. Misali, control center ka iya taba ka sa abin da ya danganci wifi ko kuma data, ko kuma wajen inda ka sa location kenan. Bayan sai ka zaba abin da yake so ka sa. Bayan ka zaba, sai ka taba OK a nan. Ka taba OK, shikenan, ka riga ka sa wannan abin. Da zarar in kana so kunna data, kana taba gurin nan zaka taba, za ga data ta fito ma. To duk abin da yake so kai adding ɗinsa a nan, zaka zo ka taba wajen plus ɗin. Idan kuma application ne, misali kamar WhatsApp, Telegram, Instagram ko TikTok, shi wannan sai ka taba application ne, sai ka adding application din. Idan kuma contact ne ta number waya kenan, shi ma nan sai ka adding ɗinta a nan. To a nan da idan kana so ka design ɗin nan baki ɗaya, kana ka design ɗinsa. Saboda haka wannan hanya ce ta baka dama ka design ɗin wayar ka. Duk wanda ya ga wayar ka zai mamakin ta kai amfani da wannan abubuwan da yake a cikin wayar ka. Zai ga wayar ka misali karama ce irin biyu haka ko kuma na baka. Saboda haka kada kuma ta taba mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.